Assalamu alaikum warahmatullah. In ba ku dariya. Wani abokina muna hira da shi, ya ce ya aika kuɗi, tattara kuɗi ya yi, ya aika a ƙasansu a yi mishi aure. A je a biya sadaki, a yi bikin aure. Ya ce 'yan gidansu suka cinye kuɗin. Auren da ba a yi ba kenan. Amma abubuwa ne wanda African musamman ma da suke rayuwa a ƙasashen waje suke fama da shi. Na cewa kana ƙasar waje sai ka yi matuƙar ƙoƙarinka ka ko tattara kuɗinka ko kuma ka samu dai yanda ka yi wani abu sai ka aika kuɗinka, ko kuma in kana da wata ƙaddara a gida ka ce a saida ma ita ko kuma a gina ma wani abu ko kuma a saya ma wani abu, sai ka ji kaman 'yan uwan naka ba su ba abun mahimmanci ba. Abu ne mai zahi. Duka, duka wanda yake ƙasan waje ya yi experience kin wannan abun. Babban matsalan in ya faru maka da irin wannan kin baka iya magana. Tunda idan ka yi magana sai a gani laifinka. Yanzu misali shi wannan da ya ba da kuɗin a je a yi mishi aure, an sa shi kumiya. Babu dai zancen ya yi ma ita yarinyar nan magana ko kuma ya yi ma 'yan gidansu explication, an sa shi kumiya, rayuwan shi ta ɓaci. Allah kawai ya san wahalan da ya yi don ya aika musu wannan kuɗin. Amma in wata ƙaddara gare ka, ka ji ka ce a saida ma ita, ba a ba abu muhimmanci ba, baka iya wani faɗa, baka iya wani abu, tunda ƙaramin abu da za a ce ma kana nesa yanzu kana yi mana magana saboda abun duniya. Shine abun da 'yan uwanka za su gaya ma. Sai ka ɗora dutse a zuciyanka kawai ka yi haƙuri, abun yana yi maka zahi. Amma Allah ya kiyaye ga mutane da suke waje da tension da ciwon zuciya. Sai shi kuma tunanin ɗan ƙasan wajen nan, abun da kamar yake ba shi mamaki, tunda yana da kyau mu gane menene yake faruwa a gida. Kamar su tunaninsu suna ganin cewa ne kawai shi wannan yana can ne akwai wasu itacen kuɗi ne da kullum in ya tashi zai huce ta yi aiki sai ya riƙa ciro wa'innan kuɗaɗen kenan, abun bai dame shi ba. Ko kuma ganin su in ma an ci kuɗin me za a yi kenan, menene zai iya ma mutane a nesa yake ko kuma ya zo nan kin ma menene za a yi. Ko kuma ganin su a'a shi ya yi kaɗan ya samu mai wani abu. Tambayoyi ne ga cikin ɗan ƙwaƙwalwan mutane a ƙasashen waje kullum amma muke tambayan kanmu. Akwai zahi, akwai zahi na cewa ka yi wahala. Aikin da mutane suke a ƙasashen waje wallahi na wahala. Kawai dai mu ce Allah ya ƙara musu lafiya kuma Allah ya ba, amma kuma Allah ya yi ma arzikinsu albarka. Idan arzikinsu wasu 'yan uwansu sun ci ko kuma idan amma suna so a yi musu wani aiki ba a yi ba, ba abun da za mu yi, haƙuri ne. Haƙuri ne da fatan wata rana za ta zo. Wanda suke gidan nan su gane na cewa wahalan da muka yin nan gaskiya ba ka iya explication ta. Babu, ban tunanin akwai wani wanda yake diaspora yau. Ba wai masu wai aikin ƙarfi ba da sauransu, har masu manyan maƙami a ƙasashen waje ban tunanin za su iya ma wani wanda yake gida explication situation kin na cewa abun ciwon ka ce a yi maka wani abu a gida a ƙi yi maka. Tunda abu ne kai baka iyawa, baka iya hawan jirgi kawai ka sabko don a yi maka wani abun, ko kuma baka iya ka zama kai ba waliyi ba ne ko aljani ka dira kawai ka sabka a gida. Abu ne wanda dole ne sai an kama ma, kana buƙatan su da suke gidan su yi ma. Abu ne wanda kai tunani ma ne kai na cewa kullum akwai wani abu da yake ƙara maka alaƙanka da gida. Amma sai ka gani yawanci 'yan uwan naka su ne ba su ba abun importance ba, ko kuma wasu kuɗin nasu 'yan uwansu ne suka ci, ko kuma wasu projen da suke so su yi 'yan uwan ne ba su ba abun importance ba, ba su kama musu sai abun ba zai yiwu ba. Allah dai ya shirye zukatanmu mu duka. Allah ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana mafita. Shine kawai za mu ce. Allah ya sa mu dace.